Wannan shi ne batu da kuma zantuka da shi Bello Turji yake yi, inda yake gaggaya wa waɗansu wato jami'an gwamnati, inda yake cewa suna nan suna cikin ofis ɗinsu suna zaune, amma suna faɗa wa jami'an tsaro a je a kama su, a je a kama su. Kamata ya yi idan su ne jami'an sai su zo su yi duk yadda za su yi su kama su, inda yake cewa shi fa wato ya fi ƙarfin duk irin wannan zantuka da suke yi da kuma raini da suke nuna masa. Shi ya ce wai nuni da yake yi kamar addini yake yi ko kuma yake yaɗawa. Shin manufan Bello Turji ya fara kauduwa daga yadda yake ne ɓarawon daji? To fatanmu sai dai mu ce Allah ya shirya sa, Allah kuma wato ya ganar da shi gaskiya. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai ida gane ni ba sai ya ida fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane waɗanda ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna ta ɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa ya ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baƙar fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Faɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi, kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki baƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mu, to a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro, kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan nan ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka iya sa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙatanyar kujera. Shi ne kawai kaka wa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya yaƙe mu, to da mi zai yaƙan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da yake yi. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya wato shirya shi. Wanda suke cikin ɓata kuma Allah ya ganar da su. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai